Na yi tunanin shiga ƙwallon kafa ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta United ne a matsayin ɗan sa kai, ganin yadda ƙwallon ta taho, yadda ƙungiyar ta taho da tarsashi da armashi, amma yanzu cikin lokaci tana neman wannan tarsashin nata ya dishe. To shi sai mu ga cewa bai kamata mu naɗa hannu ba mu ƙyale. Muna da gudunmu za mu iya ba da ƙara, mu zo mu kama mu ga cewa mun mira ta inda ya kamata. A irin yadda na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa, ya rungumi ɓangaren wasanni, na san kuma ya rungume ne ba don kuma saboda ya ga matasa ke yin abin nan. Shi kuma mutum ne mai kishin matasa, mai ciwon matasa a cikin ran shi. Wannan mutane za su tabbatas, saboda a cikin watan da ya gabata ne zan iya tunawa ya aka kaddamar da wani program na scouting, wato wanda Turawa masu manajojin club na waje wanda ake kira professional suka shigo kasai da niyyar da suka shigo kasai kuma suka wuto jihar Katsina da niyyar su samu matasa 'yan jihar Katsina waɗanda za a ɗauka a kai su a wasu ƙungiyoyi na waje su buga ƙwallo, saboda ƙwallo yanzu ta tashi daga sha'awa ko ra'ayi ko jin daɗi, a sana'a ce. So wannan abin ya sa shi mai girma Dikko Umar Raɗɗa bai da wani ƙudurin da ya rage mashi banda ganin cewa matasan Katsina sun samu abin yi, sun samu aikin yi. So shi ya sanya na tabbata ya sanya ya zama dedicated, ya kuma duk irin halin da ake ciki na tsuwa da ake kuɗi, mun san duka ƙasai ko jihohin da sauransu na kuka, amma wannan bai hana ya tsaya ya ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa tallafin da ya dace da ita ba, wanda ba su taɓa kuka ba cewa sun nemi kaza ya hana su. Wannan mun tabbatar da ba wannan ga wannan. Daga cikin ƙudurorin shi ko kuma san shi da wasan ƙwallon ƙafa ya sanya kusan na zagaye da su, wasu da yawa na zagaye da shi masu sha'awar ƙwallon ƙafa ne, inda yanzu ya zurhin tunani ya ɗauko matashin kwamishina wanda ƙwallon nan dama ta matasa ce. Ya ɗauko matashin kwamishina wanda shi ko dare ko rana aka kira shi, maganar wasa ce, magana kaza ne, za ka gan shi wurin, kuma shi ma shirye yake. Kuma mun san commitment ɗin shi akan ƙungiyar nan ta Katsina United. Ya kasance kamar an mai kwamishinan ƙungiyar United ma ne, ba wai na wasanni ba gaba ɗaya, saboda commitment ɗin shi akan harkar wasan nan. Na biyun su, ni dai sunana Hamisu Hara, an haife ni a cikin garin Katsina a wata unguwa da ake ce Ƙofar Bai. Na taso, Allah ya yi ni na taso a matsayin mai sha'awar wasan ƙwallon ƙafa. A tarihi na ba zai taɓa cika ba sai lokacin da na hidi, ko kuma tarihi na ba zai taɓa cika ba sai idan an sanyo maganar wasan ƙwallon ƙafa. Tun da na taso na yi wasan ƙwallon ƙafa a cikin Katsina a ƙungiyoyin ƙwallaye daban-daban waɗanda a baya yanzu babu su wasu. Zan iya kawo kaɗan daga ciki. Akwai wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da aka yi, Boys Strikers, wadda marigayi Alhaji Bala Cire ya ƙaddamar da ita ga lokacin nan, shi ke ɗaukar nauyinta, yana ɗan majalisar tarayya lokacin. So lokacin nan muna wannan ƙungiya ta Boys Strikers. Muka zo daga baya ƙungiyar ta samu ɗan nakasu, aka ta samu matsala ta kowace ta mutu. Muka koma aka ƙirƙiri ƙungiyar ƙwallo ta Golden Beast, wadda ke kowa ya santa lokacin na sana da abokan hamayya 'yan Hali United. Nan ma na yi ƙwallo, na zo na buga da wata ƙungiya Soka Eagle, wadda ita kuma a nan filin Fires take. Ita ma duk lokacin da a lokacin mu, lokacin da ake wancan ƙwallayen, ba inda ba a san waɗannan timatiman ba. Daga baya mun zo a cikin wannan ƙwallayen da muke, mun wakilci jihar Katsina wasanni tournament daban-daban. Ba irin duk lokacin ga wannan lokacin, duk irin wasan da ake taya su yi zufon na matasa da wani festival da waye na Katsina na ƙwallo dai, muna ciki, mun ba da gudunmawa, mun kowa ya san wannan, wanda ya san lokacin da muka yi ƙwallon. Daga baya aka zo muka zo muka shiga cikin ƙungiya, cikin manyan kungiyoyi, muka yi Kayalwa United da Kayalwa da Football Club da kenan da kuma Nasara. Ni ban yi Nasara ba saboda abokan haɗa ne, abokan gaba ne ta ƙwallo. So ni Kayalwa ne nan, kowa ya san a lokacin da na Kayalwa, kowa ya san gudunmuwa da na ba da. Daga baya Kayalwa ta zo ta mutu. Mu marigayi ba da masu Kabar Usman Katsina ya kirawo mu, ya ce ya san yadda muke kan harkar ƙwallo. Lokacin zan iya tunawa da ni da wani Akili Fele abokinmu da Kabir Sambo, wanda shi ma yana cikin shugabannin United da suka sabka kwanan nan. Muka zo ya ba mu nauyi cewa mu je mu haɗa mai tim ɗin ƙwallo, wanda mu muka je muka haɗa Kumasi United, Junior Kumasi, lokacin Kumasi United. Muka zo muka shi mai gidan Badamasi marigayi, Allah jikan shi, ya ba da sunan, muka sa mata Kumasi United. Amma duk muka tattaro 'yan wasan saboda ya san mu da alaka da 'yan wasan, muka zo muka haɗa su kuma muka buga.
Da mu muka haɗa team ɗin, kuma muna cikin 'yan wasan da muke buga team ɗin. So wannan abu ya sanya daga cikinmu kuma da yawan mu kuma kama nan farkon United da an kira mu kam. So amma saboda yanayin aiki da karatu muka dukufa wajen karatun da neman abinci muka, amma da yawa cikin mu kamar shi Akili Felan da na mention sunan shi, ya buga mu United din. Ga wannan kiran da aka yi mamu, shi ya je ya yi, ya shiga har ya yi skilling kuma ya buga. Amma mu lokacin nan da ni da Kabar din, yanayin aiki da karatu da sauransu ya tsaida mu daga nan. Cewa na yi ƙuduri niyyar shiga cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United a matsayin ɗan sa kai. Quite alright, na yi wannan kuma na yi wannan ƙuduri, na kuma yi wannan tunani da wannan niyyatawa sakamakon abubuwan da ke tafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Abin da ke faruwa, sanin kowa ne, duk wani wanda ke da sha'awar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Katsina gaba ɗaya yana da ciwo akan yadda ita wannan ƙungiya ta Katsina United take a yanzu. Dama da kyal muka samu muka ziraro muka dawo matsayin da muke yanzu. Da an relegating ɗinmu ma, an mamu irin abin da ake kira a makaranta demotion, an maida mu wani aji wanda mun yi karin shi ko mu wuto wurin. Amma aka ɗauke mu aka maida saboda rashin wancan ƙoƙarin namu ko kuma abin da ƙungiyar ta fuskanta. To da kyal muka samu cikin ikon Allah a wannan shekarai kuma aka zo aka maido, aka muka samu muka dawo. So kuma mun dawo, sai 'yan matsaloli ke ta aukuwa ta shugabanci, wanda sanin kowa ne ko a gidanka tsakanin mata da miji idan ya kasance kullum suna samun matsala, gidan babu zaman lafiya, da wuya ka samu 'ya'yansu da isassan kwanciyar hankali, da wuya ka same su da ilimi, saboda kullum suna ganin tashin hankali a gidansu. Yaro ya taimaka makaranta ya bar gida da matsala, ba ya tsaye karatun da ya kai shi, bai zai samu ilimi ingantacce ba, walwalar shi ma za ta ragu. So wannan matsala ta shugabanci in akwai ta, ba yadda za a yi wuri ya ci gaba. So wannan abin ne ya sanya muka fahimci wato an zo an kori waɗancan shugabanni ko kuma an tsaida su waɗanda ke shugabanta ƙungiyar da a baya, an zo an naɗa sabbi, an ɗora su a sama. So kuma abin da ya bai sauya ba, wanda ana tunanin cewa kila idan matsalai ta waɗanda suka tafi ne, ya kamata a ce yanzu da aka samu waɗannan, ya kamata a ce abin ya sauya. To amma shi mai sha'awar ƙwallon ƙafa ba abin da ke gaban shi banda yau ya biya kuɗi kuma ya je ya taka, ya je ya kalli wasan nan, wanda yake so ya samu nasara. Ita ƙwallon ƙafa ga masu santa a jihar Katsina, wallahi sun yi waɗannan waɗanda ke shugabantar ƙungiyar ƙwallon kishin ƙwallon da son ƙwallon. Abin zan ce maka wannan, akwai waɗanda daga ɓangaren Funtuwa, ɓangaren Daura da nan Katsina, su suka haɗu suka yi Katsina ɗin har ta zama Katsina United. Yanzu akwai wanda bai da iko, bai iya biyan kuɗi ya biya mota ya zo Katsina daga Funtuwa ya kalli wasan United, amma yana can idan aka ci United har iyalin shi sun samu matsala, saboda soyayyar da yake ma United bata ci ba, kuma ba gaban shi aka yi ba, amma yana tare da bakin ciki. Saboda haka ya za a yi masu sha'awar ƙwallon nan a Katsina su samu biyan buƙata, su samu abin da suke so? Idan muka ce mu naɗa hannunmu mun yi wasan ƙwallon nan, duk wanda zai ce ma ya sani ban sani ba, wanda zai ce bai sani ba a Katsina, wannan is normal. But wanda ya sani a ƙwallo ya sani, ba a siyasa ba. Siyasa daga bayan dan shiga hayaniyar siyasa da sauransu, amma duk wanda ya sani a Katsina a ƙwallo ya sani. Ko Allah Allah ina cikin bugata, mun bugata da shi, kuma ya sani ina buga, in shi bai yin ta, sunana a ƙwallo ya hita. Da muka gama ƙwallon ba ta buguwa, muna da ra'ayinta, muna zuwa kallonta, kuma muna taimakawa a harkar wasan ƙwallon nan. Ba da jimawa ba, shekarar da ta wuce, a kwallaye da jerseys sai da na ba kungiyoyi 86 daga cikin Katsina zuwa Daura zuwa Funtuwa. Sai da muka ba kungiyoyi 86 jersey da kwallaye. Don mi? Don mu haɓaka ƙwallon, don saboda muna da passion kan ƙwallon, muna da kishin jihar Katsina, muna da kishin 'yan jihar Katsina, yaran mu su taso su zama abin da suka zama. Kamar yadda kai magana cewa na nuna yanzu misali a wannan kiran da ne, idan za a kirawo ni a nemi in ba da gudunmuwa, shin zan shiga? Quite right, maganan ma a kira ma bata taso ba. Ai abin da ke so gane, ba cewa ne ina sha'awar United ba, a'a, zan shiga a dama da dama. Haka ma na rubuta, kuma haka mutane ke ta kira. Saboda haka ba jira nake a kira ni ba. Ai in har gwamnati za ta yi tunani ta ƙirƙiri 'yan sa kai a ɓangaren tsaro, mutum ya je ya ba da rayuwar shi Ya ƙyale iyalin shi, ya ƙyale iyayen shi, ya ƙyale komi nashi, ya tai ya sa kan shi, ya ɗauki bindiga ya je, kila a kashe shi, kila ya kashe. To sai a ƙwallo ne ba mu iya samun 'yan sa kan su da can rayuwarsu suka ba da, bare ra'ayina. Shi yasa na ga cewa to ni ma na shigo zan ba da gudunmawa a matsayin ɗan sa kai. Bai dame ni ba a ce wai wani official, a'a, ba shi ya dame ni ba, shugabancin ya dame ni ba, a'a. Mu dai in Allah ya yarda za mu tsaye sai an gyara, sai kuma United ta dawo a matsayin yadda take, sai mun faranta mu masoyanta da 'yan kallon wasan ƙwallon rai in Allah ya yarda a Katsina. Kuma wannan gurin namu in Allah ya so ya yarda zai cika. Kuma a shirye muke, duk wanda za mu tunkara za mu tunkara. Daga waɗanda suka taɓa mulkin United suka aje yanzu, sun san matsalolin ƙwallon nan, sun san matsalolin club ɗin nan, ƙungiyar nan. Za mu je za mu tunkare su. Yan adam ne duk, kuma duk abokanmu ne, duk abu nan, duk wanda ya tashi Katsina abokin wani ne. Saboda haka muna tare da su, za mu je mu ji mene ne matsalolin nan ke fuskanta, su yi haƙuri su zo su ba da, saboda ai akwai jin daɗi a ce ka ba wuri wuri ya haɓaka ba ya mutu ba. In muka je wurin su muka ji abin da Allah ya hore musu, muka ji su waɗanda ke bisa management ɗin su ma za mu zauna da su, za mu ji wace matsala suke fuskanta, ina za mu iya shigowa ciki, me za mu iya yi. Idan inda wani gap yake ko rashin fahimta tsakanin wancan ko masu tahiya da na sama ko masu tahiya da wasu ko a ciki, in Allah da za mu ƙoƙari mu sasanta wannan matsalai wadda matsalar shugabanci za ta zama tarihi a wannan ƙungiya. Saboda mutane hankalinsu na ƙwallon nan, mutane na sha'awar ƙwallon nan, mutane na sha'awar United. Mutane na, ina son ku gane cewa mutane na sha'awar United, amma wannan abin da matsalar da ke faruwa ta sa mutane na rage ra'ayi. Suna yanzu in United za ta ƙwallo a gida, za ga idan da mutum 2,000 na shiga hilin, kila yanzu bai ka samu mutum 800 ba. Wannan abin ne ya jaza musu, suna ciwon abin, kuma suna gida sun gaza zuwa, amma suna tambaya nawa da aka tashi. Kaga akwai wannan abin, har yanzu akwai abin, in aka gyara za su dawo. So in Allah ya da wannan shine kudurinmu, kuma ba ni kaɗai ba ne ba. Da na yi magana sa kai na hito da kudurin sa kai na, cikin ikon Allah mun samu wanda suka yadda suka gamsu kuma za su shigo za su yi. Idan muka ɗauka ni a nan Katsina, gani Hamisu Sahara, kamar yadda kowa ya sani, akwai Aminu Musa wanda ake cewa Aminu Buje, an san shi duk yanzu haka a United din da tsohuwar da wannan duk komai ake sai sun sanya shi ciki. Kuma da shi ma ake screening na wannan sabon United din da aka da yake an kira yan ƙwallo da coach government, su suka screening din, su suka hidda yan wasan na gida, aka zo aka hada da waɗannan. Kowa san shi kan harkar ƙwallon nan. Idan muka duba a yankin Funtuwa, akwai wani Lawal Audu Malumfashi, tsohon referee ne kuma tsohon retired ma'aikacin gwamnati ne, ya aiki da establishment, ya yi referee har na ƙasa, har ƙasar ya bari ya je international referee, ya busa wasa, ba wanda bai san shi ba. Kuma dattijo ne, mutumin kirki, kuma duk abin da ake United kullum yana stadium, nan ma ne wurin hira shi. Saboda haka duk matsalar nan da ke cikin United din ya santa, ya san yadda take, kuma zai iya ba mu shawara yadda za ta yi ta. Yana cikin kwamiti ɗin nan. A Funtuwa, cikin garin Funtuwa, akwai suna da ƙungiya ta FUFCO, wata Funtuwa Football Association. So duk ƙungiyoyin ƙwallon suna da ƙungiya. To shugaban wannan ƙungiyar na wannan FUFCO din shine yake ciki daga Funtuwa, yana cikin wannan kwamiti, yana cikin wanda shi ma ya sa kan shi saboda yankin su suna da ciwon abin, suna da abin da za su iya yi. Idan muka taho nan a yankin Daura, akwai Umar Eta, wanda shi shine vice chairman na FA na jihar Katsina. Dan mai ado ne, ba abin da ya sani, ba abin da ke gaban shi. Shi duk ranar duniya ma magana ƙwallo ce tsakanin, saboda vice chairman ma ne na hukumar ƙwallon kafa ta Katsina, ta jihar Katsina. Saboda haka ya san ƙwallon, ya san kulumbotanta, ya san yadda take, ya san abin da ke akwai. A cikin Daura din akwai dan Buran din Daura, Hakimi, wanda shi yana da team din ƙwallon shi, yana da team ɗin ƙwallon shi, ya kashe ma ƙwallo miliyoyin kuɗi waɗanda ba iyaka, saboda yana da passion, yana da ra'ayin ƙwallon. Kuma dama yana tare da United din, yana taimakon United din, yana da sha'awarta, yana yin ta. Zai baro Daura in kullum United za ta wasa sai ya baro ta, sai ya zo ya kallo wasan ya koma. Yana da wannan passion din kuma yana da ciwon. Saboda shi ma mun tuntuɓe shi kuma he is ready, kuma zai sa hannu, shi ma zai ga cewa sai ya ga bayan wannan matsala da ikon Allah. So kaga waɗannan mutanen duk masu ra'ayi ne, ba wanda muka je muka, a'a, kawai mun ga Ƙudurinka da ka tura su, mu ma muna da so, kuma dama abin na dama mu za mu zo za mu kama za a yi. Assalamu alaikum wa.